Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, 'yan uwa al'ummar jihar Kano da kuma musamman al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. Ina yin amfani da wannan dama domin na yi, wato na tura saƙon neman afuwa ga mutane ƙwara uku waɗanda suke masu mahimmanci ne da kuma matuƙar daraja a jihar Kano, wanda a kwanakin baya ko a lokuta da suka shuɗe na yi bidiyyika wanda na faɗi maganganu wanda akwai taɓa mutuncinsu da kuma taɓa darajojinsu, wanda na ga dacewar akwai buƙatar na fito na nemi afuwarsu. Mutum na farko shine Malam Nasiru Ja'oji, wanda yake SA ne na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, wanda a ranar 15 ga watan 12 na shekarar 2025 na yi bidiyo a kansa wanda na faɗi maganganu da yawa, wanda na gano cewa waɗannan maganganun da na faɗa a kansa cin mutunci ne, taɓa darajarsa ne da kuma mutuntakarsa. Saboda haka ina mai amfani da wannan dama wajen bawa Nasiru Ja'oji haƙuri bisa waɗannan maganganu da na faɗa a kansa, wanda kowa ya san maganganun da na faɗa cikin bidiyon da ya gabata a kansa. Saboda haka da ma 'yan uwan Malam Nasiru Ja'oji da abokanansa da yaransa da sauran al'umma waɗanda ba su ji daɗi ba na abubuwan da na faɗa a kansa wanda suka taɓa mutuntakarsa, ina fatan kowa da kowa zai yi haƙuri, musamman shi Nasiru Ja'oji. Ina fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi haƙuri, kuma da izinin Allah ba za a sake jin irin waɗannan wato maganganu na taɓa mutuntakarsa daga bakina ba, ni Junaid Aminu Kilishi. Mutum na biyu shine mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda mun ɗauki tsawon lokaci akwai maganganu da yawa da bidiyoyika da yawa waɗanda suka taɓa mutuntakar gwamna da gwamnatin jihar Kano ga baki ɗaya, wanda su ma ina mai janye dukkanin wasu kalamai da na faɗa akan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf waɗanda suka taɓa mutuntakarsa da gwamnatinsa, wanda muna neman afuwarsa a matsayina na ɗan jihar Kano, wanda in Allah ya so ya yarda irin waɗannan abubuwa ba za su sake kasancewa ba insha Allah. Mutum na uku shine Sunusi Lamido Sunusi, Sarkin Kano, wanda da izinin Allah shi ma akwai maganganu da dama tsawon lokuta da na faffaɗa a kansa, wanda shi ma ina mai bashi haƙuri da masoyansa da sauran al'ummar jihar Kano waɗanda suke tare da shi, waɗanda kuma ba su ji daɗin abubuwan da aka yi ba ko na yi a kansa. Kuma ina fatan da izinin Allah da taimakon Allah ba za a sake samu na cikin irin wannan abubuwa ba in Allah ya so ya yarda. Ina yin amfani da wannan dama ina ba al'ummar jihar Kano ga baki ɗaya ma haƙuri da kuma waɗannan muhimman mutane guda uku da na ambata a cikin bidiyo na. Na gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina amfani da wannan dama domin haƙurƙurtar da mutane guda uku. Mutum na farko shine mai girma Malam Nasiru Ja'oji a dangarin ƙasar Hausa, bisa wani bidiyo da na yi wanda bidiyon ya taɓa mutuntakarsa da darajarsa. Wannan bidiyo na yi shi ne cikin fushi. A bayan yin wannan bidiyon na yi matuƙar ladama yin wannan bidiyo, saboda abu ne da ya taɓa mutuncinsa, abu ne da ya haɗa har da zagi. To ina roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya haƙurƙurtar da shi, kuma ni ma ina mai roƙonsa yafiya bisa wannan bidiyo da na yi wanda ya fusata shi kuma ya fusata dukkanin wani masoyinsa. To da ma Nasiru Ja'oji da sauran magoya bayansa da masoyansa duka, ina amfani da wannan dama in ba su haƙuri. Mutum na biyu shine gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda yake lokuta da dama akwai abubuwan da da yawa mun faɗa a kansa, wanda wannan ba abu ne wanda zai masa daɗi ko kuma ya mabiya bayansa ko kuma al'ummar jihar Kano daɗi ba. Kuma muna amfani da wannan dama mu ba shi haƙuri da kuma alƙawarin insha Allahu makamancin irin wannan abun ma ba zai ƙara faruwa ba. Mutum na uku shine mai martaba Sunusi Lamido Sunusi. Shi ma ina amfani da wannan dama ne miƙa saƙon neman yafiya a gare shi da dukkanin al'ummar jihar Kano da kuma masoyansa gabaki ɗaya. Ina amfani da wannan dama in haƙurƙurtar da su. An yi abubuwa bisa kuskure, wanda in Allah ya so ya yarda makamancin irin wannan abubuwan ma ba za su ƙara faɗuwa ba, domin na fahimci kurakurai na, kuma in Allah yarda akwai alƙawarin Insha Allah makamancin wannan ma ba za a ƙara ba. Dukkanin wayannan mutane guda uku mutane ne masu daraja, masu mutane ne masu kima. So muna amfani da wannan dama mu haƙurƙurtar da su. Allah Ubangiji ya ba su haƙuri da su da dukkanin iyalansu. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ba har magoya bayan su ma haƙuri.
Matasan 'yan social media na APC Tasuwa Awal da aka fi sani da ɗan baban Gawuna da Junaidu Aminu Kilishi sun nemi afuwar mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin jama'a, Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji, da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, da sarkin Kano na Ƙofar Kudu Malam Sanusi Lamido Sanusi. Arewa Update ta rawaito cewa jami'an DSS ne suka yi musu naɗin tabarma a lokacin da suka halarci bikin cin abincin dare na taya mawaƙi Dauda Kahutu Rarara murnar samun sarautar sarkin waƙar ƙasar Hausa. Daga bisani an fahimci matasan na tsare a DSS, inda manyan jigajigan APC da suka haɗar da shugaban jam'iyyar na Kano Alhaji Abdullahi Abbas da shugaban hukumar tabbatar da ingancin kayayyaki Alhaji Baffa Babba Ɗan Agundi da shugaban gamayyar matasan APC Wutar Unguwar Gini suka jagoranci nema musu afuwa. Rahoton farko ya ce magoya bayan Malam Nasiru Ja'oji ne suka kai korafi a kansu. Sai dai daga bisani Ja'ojin ya bayyana da kansa a lamarin, inda aka riƙa nema musu ceto. Ƙungiyar 'yan social media na APC ta jihar Kano sun umarci mambobinsu inda suka riƙa wallafa saƙon nema wa matasan afuwa. Ɗan Baba da Kilishi zuwa yanzu sun shafe kwanaki 2 a tsare, kuma an kai ruwa rana kafin a samu rarrashi zuciyar Malam Nasir Ja'oji ta huce. Shugaban 'yan social media na Ja'ojin Malam Ahmad Zuwa Ɗaya ya tabbatar da cewa Ja'oji ya yi musu afuwa bayan bidiyon da suka yi. A bidiyon sun kuma nemi afuwar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da magoya bayansa da kuma sarkin Kano na Ƙofar Kudu Malam Sanusi Lamido Sunusi.